Ya Allah, yanzu duk duniya, duk kere-keren da ake yi, duk kere-keren da ake yanzu, an taɓa ƙera abin da ya kai ɗan adam hikima wajen ƙera shi? Ka duba duk technologyn Bature jama'a, duk ilimin Bature, duk shigarsa da fitarsa, duk technology da science ɗin Bature, wallahi har yanzu bai yi halitta da ta kai ɗan adam ba. Bari in baka misali ɗaya zaka gane abin da wuri. Gaba ɗaya technology da ilimin da science ɗin a ƙwaƙwalwar wa take? A ƙwaƙwalwar ɗan adam. To waye ɗan adam ɗin? To shikenan, magana ta kare. In ma kana ganin Bature wata tsiya ce, shi halittar waye ne shi? Allah ne. Wa ya saka mar wannan ilimin da wannan technology da wannan science ɗin da wannan fahimta? To akwai wata halitta da ta kai ta Allah mana? To amma Bature da ke mutumin banza ne, bai san Allah ba, sai ga yana ƙoƙarin jayayya da Allah, yana ƙoƙarin jayayya da Allah, yana ƙoƙarin ya nuna wa Allah bai iya ba, shi ya iya. Shi yasa kai, tun da kai musulmi ne, kana jin irin waɗannan darussan, ka san waye Allah, to kar ka kuskura ka shiga gonar mutanen da suke ƙoƙarin su nuna wa Allah bai isa ba, domin kai ka san waye shi. Wala Allah shi Bature da kafiri, wala Allah shi bai san Allah ba, bai san waye shi ba, ba shi da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan da wannan maganganun malaman. Wannan ta sa yake jayayya da Allah, yake ƙoƙarin nuna wa Allah shi wani abu ne. Amma kai da ka san Allah, akwai mamaki a ce kai ma ka shiga cikin layinsu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake da hikima fi khalqihi, a cikin halittar Allah akwai hikima. Kalli kafarka, kalli harshenka, kalli idanunka, kalli ƙirjinka, kalli hannayenka, kalli kafafunka. Ka taɓa tunanin wannan inji Allah ya sa wanda yake saka kake ɗaga kafa kake ajiyewa, kuma ɗaya ba ta dukan ɗaya? Ko ba haka bane jama'a? In ka ga ɗaya ta daki ɗaya, bai wuce sau biyu ko sau uku zai faru da kai a shekara ba. Wata ma sai shekara ta zo ta wuce, babu wata kafar ka ta zo ta yi mistake a garin ɗagowa ta daki 'yar uwarta. Amma ka je ka ana cikin niƙa, bel ta tsinke wa inji, a ce kuma kana kusa da gurin, ka ga yadda za ku kare. Na fata an fahimta. Ko ta tsinke ko ta zame. Allah yanzu na hidai ka je ka asibiti. Ko kuma ana cikin tafiya taya ta ɓalle wa mota, ko ta tsinke ko ta fashe, Allah ya sauwaƙe, ka ga yadda mota za ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ku dubi wani abu, gudun da ɗan adam yake yi, inda zai faɗi sai kaga ya tashi kuma ya ci gaba da tafiya, sai ya ɗan ɗingishi na minti kaɗan can kuma sai gurin ya daina ciwo. Ka taɓa tunani wanne gari Allah ya barbaɗa wa gurin ya daina ciwo? Ka taɓa tunanin wannan bugun da yanzu ka ji shi, ɗaza an jima ka nemi gurin ka rasa, ka taɓa tunanin menene ya faru? Amma sai ka ga mota in tana gudu, idan taye ta tsinke, da wahala mutanen ciki su rayu. Haka ne ko ba haka ba? Malamai suka ce ciwuka da yawa inda za a bar su ma ba a yi musu magani ba, za su warke da izinin Allah. Ballantana kuma an yi magani. To magani shi yasa Bahaushe ya ce ma'anar magani shine mayi magani. An gane maganar da ke ku? Eh, ba ana ba tabbas kenan. Tabbas tana gurin waye? Allah. Amma shi magani za a yi ne bari mu gani, shine magani, mayi magani, bari mu yi magani mu ga me zai faru da magani, zai taimaka mana wajen samun sauƙi ko ba zai yi ba. So gwaji ne, gwadawa ne. Shi yasa wani heka ta sha kai ta sha ba abin da zai ma, saboda mai abin bai baka lafiya ba. Ba haka bane jama'a? Wani kuma bai sha komai ba sai ya warware, ya watsake. Haka ne? Duk wannan me yake nuna mana? Izza da buwaya ta Allah wajen halittarsa.